Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai da shigowa wannan channel mai suna Tech and Tricks Hausa. A wannan bidiyon zan kawo muku wasu sirrika ne guda huɗu zuwa uku. Na farko, zan koyar da ku yadda za ku samu, in misali kuna so ku tura ma wani link haka na bidiyo kuma ba kwa so ya fara kallo daga farko, za ku editing ɗin shi zuwa wani hanya ku tura mishi wannan link ɗin, yana buɗewa za ta nuna mishi daidai inda kuka sa mishi ya fara kallo. Ma'ana za ku ce mishi misali kamar bidiyon minti 5 ne, sai ku ce kamar daga minti 3 ta fara, sakwanni duka duk da abin da kuke so ku seta za ku seta shi. Hanya na farko kenan. Hanya na biyu kuma wani hanya ne da misali in kuna so ku ajiye email naku ko a wani site haka ko wani wuri haka, ba kwa so a samu matsala sosai, to za ku yi amfani da email naku ku maida ita kamar link, ta inda mutum ya shiga ciki sai ya kai shi har wasu process, ya bi wasu process masu yawa kafin nan ya samu har ya samu ya locate da wannan email ɗin. Sai kuma hanya na uku shine, misali kana so ka tura ma wani ne saƙo, sai kuma kana tunanin wani zai iya ganin wannan saƙon ya karanta, ko kuma ba ka son a ce wannan saƙon ta kai mishi kwana ɗaya, daga kan awa ɗaya in ya kalla wannan saƙon kar ya sake kallon ta. Sannan kuma wannan saƙon za ka je za ka sa mata password nata na musamman da za ka sa mata password naka na musamman da shi wannan zai yi amfani da ita ba tare da an samu wani matsala ba. Sai kuma na uku, na huɗu dan ce, wani site ne shi ma da za ku duba nawa mutum yake samu a wata ne ko shekara ne a YouTube nashi idan an fara biyan shi, ko na kuma za ku iya dubawa ta wannan hanya. Ba tare da na cika ku surutu ba, bari mu je mu fara bidiyon. Da farko bari mu shiga YouTube mu ɗauki bidiyon da muke so mu tura mu wanda muke so mu tura don kar ya kalli bidiyon daga inda farkon bidiyon ya fara. Muna so ne ya fara kallon bidiyon kamar daga kan minti 3 haka ko 4 ko 5 muke so ya fara. Bari mu shiga bidiyo kamar wannan. Misali ka shiga bidiyo kamar wannan yana buɗewa. Misali ka shiga bidiyo kamar wannan yana buɗewa.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Maudu'in mu na yau shine yadda za mu mayar da audio na waƙa ya koma zuwa bidiyo mai rubutu.
Sai ka copy ɗin link ɗin. Bayan ka copy link ɗin, sai ka fita a ciki, ka je in a WhatsApp ne, in Facebook ne, in me ne kake so ka tura, ko Instagram ko ina ne, sai ka zo ka pasting ɗin link ɗin kamar haka. Bayan ka pasting ɗin link ɗin kamar haka, to daga ƙarshen link ɗin za ka sa hash t, sai ka sa equals to. Misali in kana son minti 2 ne haka ko 3, misali ni zan ce ina so ya fara kallo daga kan minti 3 haka, sai in sa 3 haka, 3 haka, sai ka sa M. Wannan M ɗin yana nufin minute kenan. In second ne kuma kake so ka sa, sai ka sa kamar irin 34 haka second haka. Bayan ka sa 34, sai ka sa S daga ƙarshe. Wannan S ɗin yana nufin second. Bayan ka sa wa'innan, ka sa T, bayan ka sa HT equals to 3M34S, sai ka danna sending wanda kake so ka tura. Misali to yanzu bayan ka tura mishi, shi zai buɗe, zai taɓa kan link ɗin kamar haka. Bayan ya taɓa kan link ɗin, za ta buɗe mishi fiska. Misali bari in koma sake nuna muku shi dalla-dalla. Yauwa, misali yanzu ya taɓa link ɗin kamar haka. Bari ku ga da abin mamaki da za ta buɗe bidiyon. Za ta buɗe mishi daga kan minti 3 muka sa. Kun gani? Kun ga abin mamaki ko? Kun ga da minti? Kun ga har ya kai da saƙon 45, gashi yana kan harba. Kun gani? To haka ake wannan process na farko. Wannan shine process na farko. Bari mu je kan process na biyu. Sai kuma process na biyu. Misali, process na biyu, kana so ka canja email ɗinka, sunan email naka. Abin da za ka zo ka searching shine, za ka zo ka searching ɗin scr.im. To wannan site ɗin da aka zo ka searching kamar haka. Za ka searching ɗin scr.im, shi za ka searching, sai ka taɓa shi kamar haka. Zai buɗe ka ya kawo ka fuska kamar wannan, shine site ɗin. Bari zooming namu, bari zooming ɗin shi ku gan shi da kyau. To wannan layi, babban layi inda aka nuna alamar rubutun nan, email ɗin da kuke so ku sa ne. Misali gashi na sa email ɗin nan kamar haka, nawa kenan wanda nake so. Sai kuma na biyu, me kake so ya kasance? A'a, ina son ya kasance Google ne, Umar ne, Adam ne, menene nake so ya kasance shine zai nuna mishi in ka tura mishi link ɗin. Misali ni bari sa Adam. Misali bari sa Adam ne. Bayan ka rubuta sunan da kake so ya kasance, sai ka taɓa protect my email. Wannan wurin da kuka gani mai green ɗin nan da baƙin rubutu, shi za ka taɓa protect my email, sai ka taɓa shi kamar haka. Zai buɗe ma fuska kamar haka. Za ku ga the first link, za ku gani daidai nan wurin ja ɗin nan, share inda aka sa share. Za ku gani daga farko wa'innan layuka. Wurin zooming ɗin shi ku gani kamar haka. Za ku ga wannan na farko, in Twitter, Facebook and others. Na biyu kuma za ku ga in HTML documents. Ga na uku kuma in forums. Duk inda kuke so, wanda kuke so kuka ga yafi muku shi za ku copy. Ni yanzu misali bari in ɗauki na Facebook kamar haka. Na Facebook da Twitter ko wani abu haka daban. Wannan har Instagram za ku yi amfani da shi. To shi za ka ɗauka. Ko YouTube ko Instagram ko Facebook, duk inda kake so ka yi amfani da shi za ka iya amfani da shi. Na farkon nan sai ku ɗauka. Na yanzu ga shi na copy ɗin na farko kamar haka inda kuke gani. Na copy na shi. Sai in je in tura ma wanda nake son tura mishi. Ko a WhatsApp ne ko Facebook ne, bari in zo in sake tura mishi kamar haka. Sai na tura mishi kamar haka. To shi yana zuwa misali zai taɓa link ɗin kamar haka. Zai taɓa link ɗin kamar haka, za ta buɗe mishi fuska kamar haka. In ta buɗe mishi fuska kamar haka, ko kai ne aka tura ma haka za ta buɗe ma fuska. To misali a wayannan abun da aka tura muku, da farko dai gashi sun ce "A quick humanity check before we reveal the protect email address. Click on the block of letter on your right hand that is identical to the image on the left." Abin da suke nufi a nan wurin shine a wayannan ɗan jajaye jajaye rubutu haka wanda suka zo da haruffa irin C da su nambobi haka L. To daga kan wannan green ɗin da ku gani, wannan da kuka ga na zooming muku, kun ga za ku ga sun saka W3LPA. To wannan rubutu da kuka gani ana nufin a cikin nan wura rubutu wayanda kuka gansu jajayen nan, wayannan jajayen a cikin su za ku nemi wanne ne ya zo iri ɗaya.
Wanne ne zo? W3LPA za ku nema. To, yanzu ga rubutun da ya zo mai W3LPA nan. To, shine mutum zai taɓa ya kai shi step na gaba. Yanzu burin taɓa shi kamar haka. Za ku gan shi ya yi yellow. Bayan ya yellow, to zai kawo ka ainihin site ɗin. Sorry, na refresh na shi ya sake dawowa baya. Bari mu sake gwada muku. Gashi nan yanzu ya koma Z5BGH. Gashi nan shi ma daga nan sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe, zai buɗe maka, zai buɗe mishi ainihin email naka wanda ka saka mishi. To, shi kuma idan yana so ya tura ma sako ya contacting ɗinka, kawai zai zo ya taɓa kan email naka ne. Yana taɓa kan email naka ko kana taɓa kan email ɗin, zai kawo ka wurin da zaka tura sako. To, already gashi. Ga wanda bai iya tura sako ba, bari nuna muku. Wannan da kuka ga an sa compose email ɗin nan, shi za ku rubuta. Za ku misali in ce ga abin da nake so rubuta haka, da yake muna so mu yi sauri, muna sauri ne abin kar yayi yawa. Misali wannan abin nake so rubuta. Subject kuma za ka you can leave it as is there like this. Za ka iya barin shi haka, za ka iya kuma saka subject ɗin da kake so. You can write English or Hausa, any what you need you can write for the subject. Zai wuce wannan processing. Amma ko a haka mutum ya bari zai wuce. Na farko email ɗin da ka sa mishi ne. Na biyu kuma ana so wani email ake so a tura saƙon ya je. From, abin da ake nufi da from, daga wuri kaza zuwa kaza shine from. From daga inda ake so a tura shi wannan saƙon kenan. To kuma zuwa email kaza. Misali bari in baku example. Misali in ce MustaphaUsmanAli@gmail.com. To misali daga ita ne nake son tura sako ma MustaphaUsman129@gmail.com. Misali ita nake son tura. To wannan da mai Mustapha Usman 129 ɗin nan @gmail.com, to ita ne ake so a tura. Sai ka zaɓa. In ba ita ba ne sai ka taɓa kan wannan alamar ɗigo-ɗigon nan sai ka rubuta. To yanzu ita muke son mu tura kawai. Daga can sama za ku ga wani ɗigo-ɗigo da kuma wani alamar arrow haka kusa da shi. To shi za a taɓa kamar haka. Za ku ga ya canza kala daga fari ya koma wani kala daban. Shikenan ya tafi. Wannan processing kenan na biyu. Sai kuma na uku, bari mu tafi ga na uku. Misali ina so in tura sako, ina so in tura ma wani sako ne. To kuma ba na so saƙon wasu su gani sai shi kaɗai. Sannan shi kaɗai ne zan faɗa mishi password ɗin. Za ka iya kiran wannan mutumin ka ce password ɗin da kake so ka sa mishi a saƙon da za ka tura mishi, misali 1234 misali kenan. Bayan ka faɗa mishi, to kaga duk wanda ya zo ya taɓa wannan link ɗin, in ya bashi wayan shi, in ya taɓa da tambaye shi me password, bai san password ba balantana ya san abin da ya saka. Yanzu bari mu je kan wannan. Abin da za ku rubuta a kai, za ku rubuta privnote.com. Za ku rubuta privnote.com. To shine wannan, shine site ɗin da ake yin wannan rubutu a tura ta. Bari mu shiga. Gashi tana searching. Bayan ta yi searching kamar haka, bari nuna muku step by step. Bayan ya kawo ka fiska kamar haka, nan inda aka ce new note, wurin da za ka rubuta kenan. Amma ba abin da ya kamata ka taɓa ba kenan for the first. Abin da ya kamata ka fara taɓa daga daidai nan gurin da za ku ga an rubuta show option, show option, daidai wurin da ku taɓa. Kuna taɓa show option, daga can sama za ku ga an ce note self destruct. To wannan daga daidai nan ɗan ɗigo-ɗigo ɗin nan, daga daidai nan inda aka sa after reading it, wurin da ku taɓa. To a wannan wurin da ku zaɓi wani, gashin da ku gani one hour from now.
Ga wani kuma 24 hour from now, 7 week from now, 30 days from now. To kuna so ta yi awa ɗaya ne, in ta yi awa ɗaya kar ya sake shiga, sai ku zaɓi awa ɗaya. Misali na sa awa ɗaya. To idan ka sa awa ɗayan nan, idan ya wuce awa ɗaya ba zai buɗe mishi abin da ka tura mishi ba, ta expire kenan. Wannan tana expire. In kuma 30 days ne kake so expire, sai ka saka. Yanzu dai mu bari mu saka 1 hour kawai nuna muku. Bayan ka saka 1 hour ɗin nan, bari in cire wannan talla. Bayan ka sa 1 hour ɗin nan, sai kuma na gaba za ka ga an ce manual password, enter a custom password to entering the note. Abin da ake nufi kenan a wurin. Sai ka taɓa. Misali yanzu in ce password ɗin ina son sa 12345678. Na biyu kuma ana so ka confirming ɗin password ɗin da ka sa a sama ne. Sai shi ma ka sake sa 12345678. Kun ga na sa shi. Na farko password da aka sa password ɗin shi, bayan ka sa ya ka sake confirming ɗin shi a ƙasa. Daidai inda aka ce confirm password ɗin nan shine za ka sa. Ga kuma na farko shine aka ce da aka zaɓa daidai adadin lokacin da kake so in dan ta kai in bai taɓa ba za ta expire. Ko da a ce ya taɓa, ko da a ce ya taɓa, in dan ta kai wannan lokacin to za ta expire. Ko da a ce ya riga ya taɓa, in ta kai wannan lokacin za ta expire. To ga shi dai mun gama da wannan process ɗin. Sai kuma nan inda aka ce destruction notification, nan email ne ake so ka saka. Nan gun email ne za ka sa. Kowane irin email za ka iya sawa. Yanzu bari sa haka kaman haka email. Yauwa, to ga shi na sa email ɗin daidai, kun ga wannan jan da yake nunawa ya ƙare. Sai nan kuma an ce reference name for the not options optional, reference name for the not optional. To wannan wurin suna ne za ka saka, duk wanda kake so sai ka saka. Yanzu ni bari sa suna misali kawai in ce, bari in ce kawai misali Usman. Ka sa haka to zai tafi ba matsala. Sai ka zo daidai nan da aka ce create note bayan ka gama cike wayannan sharuɗan da aka gindaya maka. No, sorry, ba mu rubuta saƙon da muke so ba. Daga can sama ƙarshe inda aka ce write your note here, wurin da aka shiga ka yi rubutun da kake so. Misali in ce asala, misali kawai in ce salam ya kake, ya kake. Misali na rubuta salam ya kake. Bayan na rubuta salam ya kake, misali a ce haka kawai nake son tura mishi saƙo. Bayan ka sa suna sai ka zo ka sa awa, sai ka zo ka sa password ɗin da kake so ka sa, sannan ka confirming nata, sai ka zo ka sa email, ga sunan ina wuce su kana gani. Sai ka zo kuma ka sake sa suna wanda kake so ka saka, sai kuma ka ce create note. Bayan ka gama sai ka ce create note. Kana taɓa create note zai gama creating maka, ya nema ka sa password ɗinka in kana buƙata. Yanzu bari in taɓa shi, kun gani na taɓa shi, kai zai iya nuna ma cewa ka saving ɗin password ɗinka ko kuma ka bar shi na wannan abun. Sai kuma daidai nan da aka an ce not link ready. Daidai wannan shine link ɗin. Wannan wurin da kuka ga da ku gani daidai cikin yellow ɗin nan da kuka an sa https://private note Sorry, za ku ga daidai inda kuka ga an sa https://privnote.com/5kd7wgnx. Daidai wannan wurin da ku gani, to ita ne link ɗin da za ku kwashe. Bari in sake karanta muku ku ji ta da kyau. Za ku sa https://privnote.com/5kd7wgnx shine link ɗin. Sai ku copy nata kamar haka. Bayan kun danna ta, za ta kawo muku rubutu kamar haka. Sai ku zo a cikin jerin rubutun nan za ku gani "open in new tab". Na biyu kuma za ku gani an rubuta muku "open in incognito". Za ku gani na biyu "open incognito tab". Na uku kuma za ku gani inda aka sa "copy link address". Na huɗu kuma za ku gani inda aka sa "copy link text", sai kuma "download link", sai kuma "share link". To a cikin wayannan za ku iya zaɓen misali ko share link ko kuma copy link text. Yanzu dai kawai bari mu ce share link, mu taɓa ta, zai nuna muku yanayin adadin abubuwan da kuke da shi. Ko ka copy nata a nan ko kuma ka share ma Facebook. Misali bari share ma Facebook, ma WhatsApp kai, sorry. Ga shi zan shiga cikin WhatsApp ɗina. Wannan ne nake son tura mishi, my father, sai danna send, sai tura. Misali ga shi na tura mishi. Bari in je wani wurin ɗan sake tura ma wani saboda ku fahimci abin da kyau. Bari in zo kan wani namba haka misali. Misali ga shi na shigo cikin wannan, bari in tura ma wannan. Bayan kana tura mishi shi, misali zai zo ya taɓa ya ce zai je gani. Yana taɓawa zai kai shi cikin browser shi ya yi searching mishi kamar haka. Sorry, ba wannan ba ne. Bari in ɗauko ta. Sorry, ba ita ne na ɗauka ba. Misali ga shi na tura, bari in share ɗayan. Yawwa, misali ita ne wannan link ɗin. Kun ganta ita kaɗai ko? Misali sai ya taɓa ta kamar haka, za ta kai shi cikin browser shi. Tana kawo shi nan, kun gani ko? Kun ga abin da nake faɗa? Kun ga sun ce "not contains manual password". Sai kuma suka ce da daidai wannan layin suka ce "Enter the password to read this note". A nan misali password ɗin da ka sa mishi a can, shi da ka faɗa mishi shi zai sa a nan. Sai ku misali ga password ɗin kamar haka: 1234567 8. To wannan ita ne password ɗin da ka faɗa mishi already. Shi kuma kawai yana zuwa yana taɓa, tana kawo shi ne yana sa password, kawai sai dai ya ce ya danna wurin proceed. Yana danna proceed, kun gani ko? Kun gani ko? Can you imagine? Can you imagine? Kun gani? Kun gani? Salam, ya kake? Saƙon da ka tura mishi a can ga ta nan ta bayyana nan. Kun gani, cikin sauƙi ba tare da wani ya ga sirrin abin da kuka rubuta ba. Wannan shine wani hanya kuma da zai taimaka muku wurin yin harkokinku na yau da gobe in Allah ya so yarda. Sai kuma bari mu je mu shiga cikin site ɗin da mu searching mu gano cewa mutum nawa yake samu a wata ko shekara. Sai dai a wannan wurin saboda bidiyon ta yi nisa ba za mu daɗe ba, in Allah ya so yarda zan yi fita muku. Kun je in Allah da za ku fahimci wasu abubuwa, amma kuna son dinga kawo muku dan wasu wani full darasi ne, za ku iya mun magana a ƙasan comment, ni kuma in Allah yadda zan kawo muku abubuwa game da wannan site ɗin na ƙarshe. Misali gashi, bari mu je mu searching ɗin site ɗin. Site ɗin, sunan site ɗin Social Blade, socialblade.com. Ga site ɗin nan.
Za ka searching ɗinta kamar haka. Kana shigowa, ga fuskan da zai buɗe maka na searching. Sai ka zo daidai wurin searching, alamar searching. Ga ta tana da wurin searching guda biyu, ga shi a sama, ga shi a nan ƙasa. Sai ka zo ka taɓa daidai, misali ga shi, bari in search wani channel haka. Misali ce Hikima TV, Hikima TV. Misali wannan site ɗin nake son sa. Sai ka ja ta daga gefe, za ga alamar searching wannan mai blue ɗin rubutu ɗin nan da kuma fari a haka a tsakiya wurin alamar searching. Shi za ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa ta, za ta ma searching, ta kama site na Hikima TV. Kun gani? Kun ga abin da nake faɗa? Gashi yanzu tana searching ta buɗe. Kaga zai ɓata ma lokaci, za ka iya refresh nashi. Sorry, ban sa shi da kyau ba, bari in sake. Ba wannan wurin ba ne, daga can sama ne. Kun ganta inda aka ce "Enter YouTube user name"? Sorry, na yi muku kuskure a nan. Daga can sama ne za a saka shi, yasa kuka ga ya bamu wannan error. Ga sunan nan na sa, sai taɓa alamar searching. Saboda yana da, kun ga inda ya buɗe ko? Na da wurin searching biyu ne. Ni ina tunanin kamar duk zan yi amfani da shi zai bani abin da nake so. To gashi daga can sama ita ne wurin searching ɗin. Daga gefen hannun hagu, ko in ce dama, in ka je za ga alamar searching. To ita ne wannan wurin. To ga shi dai kuɗaɗen da aka nuna yake samu a YouTube. Kai ma za ka iya duba naka in ka samu kuɗaɗe. Su gefen analysis duka ga su nan, za ka dudduba ka ga nawa mutum ya samu. Kun gani? Kun gani? Kun gan shi? Kun gan su da green ɗin rubutu? To wannan kuɗaɗe ne da mutum yake samu. To wannan ne shine ƙarshen bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku taimaka ku min liking, sannan ku sharing, ku min subscribe. Hakan shine zai tabbatar min cewa kuna jin daɗin shirye-shiryen da nake kawo muku. Allah da akwai abubuwa masu kyau da zan kakkawo muku bi iznillahi. Don haka idan kun ji daɗin bidiyon nan, ku min sharing, ku min liking, ku min subscribe. Sannan kuna da wata tambaya, ku min shi a ƙasan comment, ni kuma Allah da zan samu reply muku. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Goodbye.